Lima talqa wa tarfuka jahizu, amma laka min faqadil ahibbati wa'izu, wala farqa illa anna sayraka abta'u. Idza kasara al-ar'adha, yayin da arrawa'izu masu wa'azi, kasara al-ar'adha sun ka karya maka gwahe, sun ka karya gwahe fika a cikinka. Abinda ake ce ma gwahe, kama a ce wani abin da kwari wanda ake sanya kibau ciki ne. To amma dai na abinda malam yake so ya gaya mana, idan masu wa'azi suka yi wa'azi sai su karya maka karsashi ko kuzari, sai ka ji baka da lakka. Aninta a wannan lokaci za ka yi nishi, za ka yi ajiyar zuciya. Walam tanfaka mawa'izu ba'd, amma bayan wannan ba abin da zai wannan masu wa'azi ba su amfanar da kai da komai ba sai wannan nishin kawai. Domin ko kai za a samu ka koma ma wannan mugun halinka wanda an kai ma wa'azi aka yi ne. Sai ka ga asiran kana ribatacce limatar ka, domin abun nan da kake haɗuwa da shi. Waɗarfuka sai ga idanunka jahizu sun hito ƙuru-ƙuru, sun hito suna ta nuna ai daɗa ba za ka sake koma mason rai ba. Amintar layali, haka ne?
Haka ne.
Amalika min faqadil wa'ibati ko?
Na'am.
Amalika wa'izu, shin babu wa'azi gare ka min faqadil ahibati, daga rashin abokanka? Tsararka wane ya rasu, wane ya rasu, wance ta rasu, wance ta rasu, ƙila babanka ya rasu, ƙila innaka ta rasu, ƙila kakanka ya rasu, ƙila ɗanka ya rasu, ƙila abokinka ya rasu. To wannan waidu ba ka iya lura da wannan, ba ka faɗaka ba da wannan, ba ka farka ba saboda wannan. Wala farka, to babu wani bambanci tsakanin kai da su, illa anna sayraka abtau, sai dai ta kace ta yi jinki. Su tasu ta zo da gaugawa, kai taka ta yi jinki. Sai malam yana cewa a wata ila duniya wa mautuka mub'ad ila imdatin fiha rawa'idu tar'ud afiq qabla ib'adin wa malaka mus'id a indaka min zawril maniyati maw'id am al wahmu yaqdi anna umraka murfa. A wata ila duniya, kai dai ka karkatar da akalarka duka zuwa ga son duniya. Duk akalarka gaba ɗaya ka mai da ita ga son duniya. Wa mautuka, ita ko mutuwarka, mubad, kana abin nisantar da ita. Inda duk an kai sallah azumi an ka ƙare, wani ya sallah a sallah alhamdulillah, Allah ya gwada mana ta baɗin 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 baɗaɗa can ai ta zuwa. Kaga dai babu ranar zuwa lahira kenan. Ila imdati, ai tahi zuwa ga makabarta, tahi zuwa makabarta yanzu, sa takalminka tahi makabartan nan ka zo ka gani. Fiha rawa'id, cikin wannan jama'ar da aka kwankwance cikin makabarta akwai aradu da taraci tar'udu wadda ke tsoratar da kai. Da ka zo makabarta kamin ka wuce kabari biyar sai ka ce wanga kabarin wane, wanga kabarin wane, wanga kabarin wane, wanga kabarin wane. To ashe ya kamata a ce wannan abu ya tsoratar da kai, ya zama ma kamar aradu, an yi maka tsawa, ya zama ta cewa ka san cewa to lalle kai ma wata rana daga naka za a wuce. Afik halka, tashi daga magagin kwanan da kake yi, qabla ibadi, kamin lokaci yayi nisa, wato kamin lokaci ya zan yayi nisa, an kai inda ba a karɓar wato tubarka. Wa malaka mus'id, ba ka da wani mai taimako wanda zai taimake ka ya hana ka zuwa lahira. A indaka mau'idu, shin kana da wani alƙawali ne min zauril maniyati, daga ziyarar da mutuwa za ta kawo ma? Shin kun yi alƙawali, ta haɗa ma date, ta haɗa ma time, ga ran da za ta zo, ga lokacin da za ta zo, Ga yadda za ta zo ta haɗa ma. To in ba ta haɗa ma ba, mi an daidai ka yi tanadi. Sai malam ya ce adadul amani lilgo Amil waham, ko tunaninka ne ya ƙadi shi ke hukunta anna umraka, cewa lalle wa rayuwa taka murfa wadda za a jinkirta mace.
Awil waham.
Biyar ce goma goma ne, biyar adadai a Kun gane ko?
Na'am. Na'am.
Adadul amani lil guwati adidatun, akhayduha lil amirin badidatun, adaiduha lin nazirin adidatun, amani yabla al jism wa hiya jadidatun, wa hal ba'da shaybir ra's lil mar'i makhba'u. Adadul amani, musibu, musibar guri, guri cewa sai na zama kaza. To mala yake cewa adidatun, wato abin da take mai halakarwa ce, lilguwati, amma ga waɗanda a halakakku. In kana halakakke, to sai gurinka sai ya halakar da kai, ya mantar da kai Allah. Dama kana son sai ka zama kaza. Wani malami yana cewa shi guri shi a gaba, kabari shi a tsakiya, mutum shi a da baya. Kana da kallo ne, kana batun ka cin mai, shi ko gudu ya kai, yana batun ka cin mai, sai ka ji ka cikin kabari.
Subhanallah.
A khayduha, karkarar guri, karkara, kun san karkara? Ya jama'a, kun san karkara wurin noma? To badidatun, mai tahiya ce a banza, lil'amiri, ga masu neman rayata. Mutum yana ca sai ya nome wagga karkara, to shi kenan sai mutuwa ta zo ta same shi. To in ta same shi karkara ga yana nome ta, a'a, Allah ya sauke. A daiduha, mamakin duniya, adidatun, mai yawa ne, lin nazirina, ga masu tsokaci, masu tsayawa su diba su yi tunani. To za ka ga cewa wato mamakin kullum sai ka ga abin da yake sabo ne. Kullum sanda za ka mutu ma, sannan da za a zo da wani abu sabo. Amani, gurace-gurace, yablal jismu, jiki yana tsuha, waya jadidatu, alhali su gurin nan suna nan sababbi, babu inda suka tafi. Su shi guri sabo ne, amma jikinka ya yi tamoji. Wahal ba da ra'asi ba da shaibin ra'asi, shin bayan kan mutum ya yi hurhura, makhaba'u, akwai wata maɓoya lilmar'i ga mutum? Bayan ka yi hurhura, to ina inda za ka ɓoye mu mutuwa? To za mu dakata a nan, sai kuma lokaci na gaba insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.